وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 270 daga cikin jeren giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo da saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiya, wadda take a number 4 Madarka Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Assasawar babban malaminmu a Sheikh Abu Abdulrahman Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da ya wata ke da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A karatun da ya gabata mun kwana a aya ta 24 a sura ta 4, Suratul Nisa. Za mu tashi a aya ta 25, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man lam yastati' minkum qawlan. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح
Da mai to man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati, sifa ne da mawsuf.
ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Wala muttakhidhat.
ولا متخذات أخدان.
Na'am.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات، فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
A aya ta 25 Allah ya ce, wa man lam yastati' minkum qawlan Ba'd fankihuhunna bi'izni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihat wala muttakhidhati akhdan فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa baka da kuɗin auren ya wacce take ba baiwa ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya baka wato asalin zaɓi. Famimma malakat aymanukum, to sai ku aura daga cikin bayi mata, min fatayatikumul mu'minat, wato daga cikin bayi waɗanda ƴan uwanku mu'mine suka mallaka. Malamai suka ce abin da ake nufi da ma'anar wannan wurin famimma malakat aymanukum shine ai falyatazawwaj bi amatil ghayr, sai ka tafi ka auri baiwar ɗan uwanka musulmi. Ma'ana ɗan uwanka musulmi yana da baiwa, to sai ka tafi ka aure ta saboda ba ka da kuɗin da za ka iya auren ya wacce take. Al-muhsanati a nan suka ce ai al-hara'iru wal afa'if, wato mata waɗanda suke da cikakken yanci, mace wacce take ba baiwa ba. Don kaga kai da kake ba bawa ba, ɗa mai cikakken yanci, kufinka wacce ta dace da kai a wurin aure ita ce ya wacce take ba baiwa ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan wanda ya zan daga cikin ku bai da wadata ta kuɗi da zai aure ya wacce take ba baiwa ba, ya mumina, Allah sai baka shawara, sai ya sassauta maka, ya ce famimma malakat aymanukum, to sai ka aura daga bayanku da hannayenku na dama ya mallaka muku, mana bayanku da kuka mallaka.
Ina fata mun fahimta. Min fatayatikumul mu'minat, daga cikin 'ya'ya mata bayi waɗanda 'yan uwanku muminai suka mallaka. Don haka sai ka tafi ka je ka aure ta, shikenan a babi na larura. Kaga asali ita baiwa ce, dukkan 'ya'yan da baiwa za ta haifa to su ma 'ya'yan bayi ne waɗanda suke mallakar wanda ya mallaki ita mahaifiyar tasu ne. To kaga sai ya zama kenan halatta maka da Allah Maɗaukakin sarki yayi na cewa ka iya auren baiwa idan ya zama baka da kuɗin da za ka iya auren ya, sai ya zama babi ne na larura. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce famimma malukum, sai ku tafi ku aura daga cikin bayi mata waɗanda kuka mallaka, hannayen dama, wato hannayenku na dama ya mallaka muku, min fatayatikumul mu'minat, daga cikin bayi mata bayin ƴan uwanku mu'minai. Kaga bai halatta, malamai suka ce ka auri baiwarka da take ƙarƙashin ka ba sai da sharɗin in ka ƴanta ta. Na fata mun fahimta. Dan malamai suka ce akwai tazahumul huquq, wato akwai haƙoƙi da suke wato gogoriyo da juna. Kaga baiwarka ce, kana da haƙƙi a kanta, to kuma ya za a kace za ka aure ta ba tare da ka ‘yanta ta ba? Don haka malamai suka ce bai halatta ka auri baiwarka da take ƙarƙashin mallakarka ba sai in ka ‘yanta ta. Don haka bayin da Allah yake magana a nan yana magana ne akan bayin ‘yan uwanku muminai, abokinka, ‘yan uwanka, ma'ana wasu daga cikin musulmi ‘yan uwanka in yana da baiwa to sai ka tafi ka aura daga cikin bayin shi, ba wai bayin da kai ka mallaka ba. Ina fata mun fahimta. Bayin da kai ka mallaka sharaɗin ka aure su sai in ka ‘yanta su, sai in ka ‘yanta ta. Wannan ba a yi saɓani ba a tsakanin malamai. Kaf malamai sun haɗu akan cewa la ya juzu lahu an ya tazawwaja amata nafsihi, baya halatta musulmi ya auri baiwar da ya mallaka, bai halatta ba. Suka ce saboda akwai tazahumul huquqi wa ta'aruduha, ta'arudul huquq, haƙƙi na bauta da ke kanta, sannan kuma ga haƙƙi na aure. To kaga an akwai karo kenan game da haƙƙoƙin da suka taru game da ita da ke da alaƙa da mai gidanta a bauta ko kuma wanda ya aure ta a matsayin mai gidanta na aure. Don haka malamai suka ce baya aka kashe ubanta Huyayyu dan Akhtab, ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa, wanda jika ne daga cikin jikokin annabin Allah Annabi Harun. Don haka annabi ya ce da ita, idan kin so sai na ‘yanta ki, ‘yanta ki da nai sai ya zama sadakinki, ya zama zan aure ki. Safiya ta ga to ai wannan ai ci gaba ne, ga ‘yanci ga kuma aure. Nan take ta ce ta yarda, aka ɗaura.
Kaga Annabi ya aure ta bayan ya ‘yanta ta. Wannan kaga shi ne irin abin da ya tabbata a cikin hadisi, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga sahabi Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi ya ce: thalathatun yu'tawna ajrahum marratayn. Akwai wasu nau'in mutane uku waɗanda duk aikin da suka yi a musulunci to ana ninka musu lada ninki biyu. Shine ma'anar hadisin. Duk aikin da za su yi a sa'ad da za a baka lada sannan sai ya aure ta. Ya aure ta bayan ya ‘yanta ta, ya ilmantar da ita, ya kyautata cikin haka, ya ladabtar da ita, ya kyautata wurin tarbiyyarta, ya ‘yanta ta, ya aure ta. Annabi ya ce falahu ajran, shi ma yana da lada ninki biyu na duk aikin da zai yi a musulunci. Kaga wannan hadisin yana nuna mana ashe ba a auren baiwar da kai ka mallaka da kanka kai ka aure ta, a sai in ka ‘yanta.
Da Allah ya siffanta waɗannan matan siffantawa ta imani, waɗanda ba mumine ba ba su shiga cikin waɗannan mataye bayi waɗanda kai musulmi ya halatta ka je ka aura ba. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallahu a'lamu bi imanikum. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani game da imaninku. Dan ai wani zai ce yayi imani, ko wata ta ce ai ta yi imani, imani na baka amma bai kai zuci ba. Sai Allah ya ce Allah shine mafi sani game da imaninku. In kun yi imani da gaske, Allah ya to ba za ka aure ta ba sai da izinin wanda ya mallake ta. Ina fata mun fahimta. Shine fankihuhunna bi izni ahlihinna. Wane ne ahlihinna? Malamai suka ce huwa sayyidu, shine shugabanta, shine shugabanta wanda ya mallake ta, ya mallake ta ta fuskar bauta. Don haka bai halatta ka aure ta ba sai da izinin shi. Ta yake yi. Ina fata mun fahimta. Sannan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam Ibn Majah ya ruwaito, annabi yake cewa la tuzawwaju al-mar'atu al-mar'a, mace aurar da mace ba, wala tuzawwiju al-mar'atu nafsaha, haka mace ba za ta aurar da kanta ba.
Wannan macen kam ya ce ko bawa, wato ko baiwa ce, ya ce ko baiwa, ba za ta aurar da kanta ba. Ina fata mun fahimta. Shi ne Annabi ya ce fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Ai mace mazinaciya ita ce take aurar da kanta. Kaga kan mazinaciya ai babu wani waliyi, sai dai ku yarjejeniya da jinga, ka ba ta kuɗi ka tafi ka je ka sadu da ita. Allah shi kiyaye. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku aure su da izinin iyalansu. Malamai suka ce wannan gabar kenan da an kafa hujja da wannan gabar akan dukiyar aure da za ka auri baiwa ka bata, shin haƙƙinta ne, mallakarta ne, ko kuwa mallakar mai gidanta ne wanda ya mallake ta da bauta? Shi ne Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna.